Ƙarshen dadiro kashi na 9.
Hankalinta ya yi matuƙar tashi na rashin ganin Habiba. Wayar AB ta kira, ringing ɗaya ya ɗauka lokacin yana tare da abokansa a part ɗinsa, kasance akwai waɗanda ba su koma ba. Momi ta ce, "Abu Basir, ba ga amarya ba." Idan kun ga inda AB ya gigice sai ka rantse da gaske yake. Da sauri ya fita daga part ɗinsa ya shiga na Momi. Ko mutanen da ke zazzaune a falo bai kula ba, cewa ke, "Ina Momi?" Nan da nan mutane suka fara tsegumi. Ikon Allah, shi kuma me ya gani a jikin wannan 'yar ƙauyen da har ya ji yana son ta? Oho! A bedroom ya samu Momi ta haɗa kai da gwiwa. "Momi, an ganta?" Momi ta girgiza masa kai. Nan fa aka hau dube-dube har suka iso toilet na falo. Tana durƙushe a gefe, hawaye duk ya bushe a idonta. Har suka shiga ciki kuka take tana cewa, "Wayyo innata, wayyo babana." Shi fa duk maganar Habiba da zuwa ƙauyen da suka yi bai gama ƙare mata kallo ba sai yau. Wani zallan baƙin ciki ya ji ya mamaye masa zuciya. Ga wani tuƙuƙi da zuciyarsa take. Anya su Momi da Daddy suna son sa kuwa suka haɗa su aure da wannan jakar yarinyar? Yanzu abokansa da suke cewa yau da daddare za su tafi hall Aisha Galifa, gidan uban wa zai je da wannan? Basar da zancen nasa ta hanyar ƙirƙiro fara'ar dole ya kamo hannunta suka dawo ɗakin Momi. Momi ta ce, "Abu Basir, dole ka zauna ka sa ta ta yi brush sannan kai feeding ɗinta." Zaro idanu ya waje yana jin mamakin abin da Momi take masa. Har ga Allah kallo ɗaya idan ya mata sai ya ji kamar ya gudu, tsabar firgita sa da wannan mahaukaciyar jagirar tata da wannan uban lallen kamar na mahaukata. Ficewa Momi ta yi can sai ga Indo da babban tray ta shigo ta ajiye a saman tebur ɗin da ke gaban AB ta fice. Kallon tray ɗin ya juya ya kalli Habiba da har yanzu bata daina kuka ba. Sai da ya saita natsuwarsa kafin ya ce, "Ki buɗe abincin nan ki ci. Idan kin ga dama ki brush, idan baki ga dama ba ki ci da disease, matsalar ki ce." Tun da ya magana ta miƙe tsaye tana share hawaye kafin ta ce, "Yi haƙuri ɗan birni, ba sai ka kira Jamilu ba. Ni fa ba a rarrashi na akan abinci, don ko fushi ba na yi da shi." Ta sauko da tray ɗin sannan ta miƙe ƙafafu ta bubuɗe flask ɗin. Jollof ɗin shinkafa ce da wake da miya ta gani, sai kuma nama zuƙu-zuƙu da ke cikin miyar. Wani irin haɗiye miyau ta yi wanda ya sa Abi saurin juyawa ya kalle ta, sai kuma ta sake buɗe wata kula ta ga farfesu cinyoyin kaji ne manya-manya guda uku. Zara idanu ta yi tare da durƙusa har da yin sujada ta ce, "Allah na gode maka da ka kawo ni birni, gashi zan da gargaji nama iya son raina." Abi ya ware idanu sannan ya ajiye wayarsa da yake daddanna a gefe kafin ya mayar da hankali ga abin da Habiba take. Tanƙwashe ƙafafu ta ta ɗauki cinya guda ɗaya sannan ta fara kaiwa bakinta tana ci tana cewa, "Wayyo innata." Kafin ya dawo daga duniyar tunani har ta cinye duka. Ta juya gurin miyar shinkafa duka ta cinye shi ma naman. Sai yanzu ne ma hankalinsa ya yi mugun tashi, tambayar kansa yake ko dai mai ya ce. Ta miƙe tana riƙe ciki alamun ta yi mugun ci saboda da ƙyar ma take iya miƙewa. Cikin daka tsaya ce, "Zo ki cinye wannan shinkafar haka, I swear idan kika saka miya sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Kalmar "I swear" ɗin da ya faɗa sai ta yi karf ta ce, "Kaga a soya ɗin, idan ya soyu ba sai ka zare min idanu ba, zan ci. Haba, ai ba a bawa shinkafa kunya." Ta ƙarashe magana tana sosa ƙiya. Ya lura da ita ta ɗauki abin wasa ya miƙe tare da ciro kebul na waya ya ninka biyu yana shirin zuba mata. Ai tuni ta janyo flask na shinkafa ta dinga ci haka ba miya. Ko tsayawa ba ta yi hutawa ba. Yi ta mata masifa haka dai ta kusa cinyewa. Idanunta sun yi jazir. Ta ce, "Dan Allah ɗan birni ka yi haƙuri, wallahi na ƙoshi." Wani kallon banza ya sake watsa mata. Ya ce, "Magana ta ƙarshe, ki gaggawan cinye abincin nan tun kafin na zane ki." Tuni ta tuttura tana kuka har da shan majina. Zaro masa idanu ta ce, "Ke mai ya daina kallo na." Ta ce, "A garinmu duk wanda ya ce ma wani maye sai an yi shari'a da shi." Ebi ya ce, "Ko za ki gwada da ni ne?" Ya miƙe tare da jan dogon tsaki. Yana fita ta miƙe tsaye tare da ƙarewa kanta kallo a jikin mirror ɗin Momi. Wani irin tsalle ta buga tana cewa, "Wato wancan wanda muke kallon fuskarsa duk ranar Juma'a sunansa ƙaramin madubi, wannan kuma babban madubi. Allah ya sa akwai shi a gidana." Ta magana tana nufar da idanu. Kayan makeup ne a gurin masu kyau da tsada sosai saboda yara 'yan uwanta da suka zo biki ya sa duk ta siyi su. Ba ta son su nemi wani abu su rasa. Habiba ta gwalo idanu tare da tattaɓa kayan makeup ɗin tana dariya. Ta rasa inda za ta buɗe. Allah kaɗai san abin da ta kawo a zuciyarta. Buɗe ƙofar da Momi ta ne ya sa ta tsaya kamar soja. Murmushi Momi ta mata kafin ta ce, "Amarya, baki wanka ba fa." Wani irin nishaɗi take ji idan aka kira ta da sunan amarya.
Habiba ta ce, "Mama, neman ruwan wankan nake." Momi ta ce, "Kul kika sake ce min mama." "Momi, sunana." Habiba ta ce, "To." Suka shiga toilet, tana ganin Momi ta haɗa mata komi da komi har da turarukan wanka. Momi na ɗaga kai ta ce, "Yarinya ta, karki kwalliya fa, ki bari mai makeup za ta zo ta yi miki." Tana daga cikin toilet ɗin ta ce, "To," cikin ɗaga murya. Wankanta take cike da wasa, ita kam wannan bahon 'yan gayen ya burge ta, sai wuntsula ƙafafuwanta take tana wasa da ruwa. Can dai da ta gaji ta ɗauko sabulu da ta ga soso a kai, ga dukkan alamu ba a buɗe ba. Fitowa ta yi daga wanka da su. Wani irin ƙamshi ta jiya da ke hancinta, da sauri ta matso da sabulun setin bakinta tana cewa, "Yasin 'yan gayu mugayen masu almubazzaranci da dukiya ne. A ce wannan sabulun shine abin wanka." Ta ce, "Bari in ci rabi in bar rabi, sai in ce musu ɓera ne ya cinye ko mage idan ana cigiya." Sabulun ta kai bakinta ta gutsura, da sauri ta tofar. Daman ta yi ready ɗin gutsuran babba ne saboda ta ji daɗin taunawa. Ta rintsa idanunta kamar za ta yi kuka. Ruwan da take ciki ta dinga kuskure bakinta da shi har ta samu ya ragu. A gurguje ta yi wankan ta fito. Babu goge jiki babu komi, ta wuce gurin stool da ke gaban mirror ɗin. Daman ɗan kwalin kayanta ta ɗaura da za ta fito. Ta wani zaro idanu a madubi, sai kuma ta hau dariya ta ce, "Gaskiya ba zan bari mamu ta kashe wani kuɗi ba, gara kawai na yi amfani da basirata domin in burge ta." Ta magana tana washe haƙora. Da farko dai foundation ta ɗauko ta matso, sannan ta shafa shi a duka jikinta. Ta ɗauko powder mai madubi ta goga mai yawa a jikin soson, ta shafa har gurin gashin kanta. Sannan ta sake ɗauko foundation ɗin tana tunani. A fili ta ce, "Wannan kamar hoda ce fa mai haɗe da man shafawa." Ta sake mulka foundation ɗin a fuskarta, ta sake saka hoda. Gashi duk ta ɓata musu soson hodar. Foundation kuwa babu raguwa, don har ta ciki da baya duka aka shafa har da kai. Ta ɗauko gazal ta janyo shi tun daga farkon girarta har zuwa kunnenta, sannan ta bar shi haka. Ta kuma ƙara masa faɗi, haka ma giran. Sannan ta ɗauko eyeshadow ta buɗe. Sauka ta daga kan stool ɗin tana tsalle ta koma ta zauna. Green color ta sa a saman idonta, tana sake dangwalo green ɗin ta shafa a baki har sai da ya ji sosai, sannan ta sa kwalli a idonta. Sannan ta ja wani dogon fashin goshi, ta sake damɓara baƙi a bakinta, sannan ta yi bille ta goge jan baki ja a haɓarta. Ko ni da nake baku labari, kwalliya Habiba ta firgita ni sosai. Ta wani miƙe cike da yanga ta gyara ɗaurin zaninta. A haka aka turo ƙofa, Abi ne shigo, ya mance da Bluetooth ɗinsa, suka yi ido biyu. Kwata-kwata bai kawo kansa Habiba ba ce, ya ɗauka gamo yayi. Ya kurma ihu wanda ya jawo hankalin illahirin mutanen da suke cikin gida. Abi har da wani maƙalewa ya a bango yana cewa, "Wayyo mommy, wayyo daddy, yau na yi gamo, na yi gamo." Yana magana yana mannewa, gashi ya manta ya rufe ƙofar da ke ita ko sai dariya take masa. Tunda ta lura da wannan firgicin da yi ɗan iska, ta zauna ta tsara wannan uban kwalliyar da mutanen ƙauye suke alfahari da ita. Ko biki za ita ake kira ta yi wa amarya kwalliya, amma yanzu ya wulaƙanta ta. Aiko ta ƙaraso gabansa tana gwalo masa idanu da bubbuɗe hanci har da zaro harshe, wani haɗa gumi sosai na cewa, "Dan Allah ku yi haƙuri, ni fa na zo ɗaukan abuna ne. Mene miki da zaki yi min haka?"
Sauya murya ta ce, "Na zo aurenka ne saboda ka burge ni, yanzu dai ka kawo abin sadaka sai a gyaro lamarin." Bai san ko nawa ba ne a aljihunsa ya ciro ya bata. Mutane suna ta bubbuga ƙofa har sun gaji, aka je aka gaya wa Momi da ke ɗakin Daddy, ta fito a guje. Daga can ta taho da key ta buɗe masa, ganin yayi tsuru-tsuru, ita kuma tuni ta ɓoye kuɗinta a saman zaninta. Momi ta ce, "Son lafiya?" Bakinsa na rawa ya ce, "Mom, wannan fa ba mutum ba ce." Dariya ce ta so wa Momi, ta ce, "Me ka zo yi?" Ya gaya mata abin da ya zo ɗauka, ta miƙa masa, ya fice da gudu. Shi fa har ga Allah bai san cewa Habiba ba ce, dan bai lura da zanin da ke jikinta ba bare ya gano haka. Momi ta kulle ƙofan kafin ta riƙe hannun Habiba ta zaunar da ita a saman kujera mai zaman mutum uku, ta ce, "Haba yarinya ta, ya zaki wannan kwalliya haka bayan na ce miki akwai mai yin kwalliya da za ta zo ta yi miki?" Habiba ta turo baki tare da ce, "Hajiya, ni fa daman ba son kashe kuɗi nake ba, shi yasa na zauna na tsantsara wannan." Da sauri Momi ta kira mai yin makeup. Daman tana zaune a falo. Mutanen ƙauye tunda suka ji an ga Habiba hankalinsu ya kwanta. Da sallamar ta mai makeup ta shigo. Momi ta yi mata nuni da gurin zama. Ta zauna. Momi ta ce, "Amarya ce, ina so ki tsara mata kwalliya mai kyau sosai." Mai makeup ta ce, "Insha Allahu. Hajiya, aiki na ne." Momi da kanta ta kai Habiba toilet ta wanke mata fuska ta dawo da ita. Sannan aka fara mata kwalliya. Wasu tsadaddun ɗan kunnaye da jaka da awarwaro Momi ta ciro a cikin wani ɗan ƙaramin akwati mai kyau. Ya subhanallah, ni kaina sai da na sha mamakin irin kyau da Habiba ta yi. Idan baka yi mata farin sani ba, ƙarya ne ka ce Habiba ce. Momi ta ciro wani fitinannen lace mai kyau da walwali pink color, ya sha ado na kece raini. Duk da bata da wasu manyan na shanu, 'yan ƙananu ne, amma ɗinkin ya kasance breast cup. Dole aka sa mata bra mai soso, aiko sai sunkuyar da kai take. Aka kafa mata ɗaurin ɗankwali, ya mata kyau sosai. Skirt ɗin ya fito da asalin kyan surar jikinta, duk da ita ɗin ba wata babba bace, amma tana da hips sosai. Gaskiya Habiba ta fito babu ƙarya. Momi ta gyara ‘yarta. Ƙarfe 4 Momi ta dinga kiran lambar AB, bai ɗaga ba. Can sai gashi ya biyo kiran. Cikin faɗa Momi ta ce, "Amma dai ka san amarya ta shirya, ku ake jira ko?" Ya ce, "I'm sorry Momi, na shiga wanka ne, na gama shirya. Su Sadiq ma sun kammala, ai sun shigo da motocinsu nan." Momi ta yi murmushi, ita ma ta shirya. Su kuwa mutanen ƙauye cewa suka yi a bar su a nan, ba za su je ba. Dangin Momi da na Daddy duka suna falo, wasu suna zaune, wasu suna tsaye. Kowacce ta sha kwalliya tana wane ta wane. Ƙanwar Momi ce ta fito da amarya, ta sa mata wani cover shoe mai masifar kyau, ga handbag ƴar ƙarama kalar takalmin ruwan toka mai haske. An yane mata kai da wani net mai kyau, shi ma yana shige da kayan. Daman tun kafin su fito wacce ta yi mata makeup ta ce a dinga tafiya a hankali. Ai kuwa an ƙara wa zawo ruwa. Habiba dai kamar ba za ta taka ƙasa ba. Motar farko AB ya shiga, ya ce a shigo masa da amaryarsa. Mutane suna ta dariya, suna cewa rashin kunya. Ita kwa Momi ya burge ta sosai. A back seat suka zauna yayin da direban su yake gaba. AB sai satan kallon ta yake. Duk da dai har yanzu ba wai yana jin santa a cikin ransa ba ne. Cikin murya ƙasa ƙasa ya ce, "Kin san Allah, idan muka je kika nuna musu halin jakuna sai na kulle ki, sannan kar ki sake ki fiye zaƙewa don na san ki da iya yi baki duk miyan kuka." Yayi magana yana kawar da kansa. Ta ji sa sosai, sai dai ranar yau da ta jiya ta kasance mata wani iri saboda gaba ɗaya tana jin ta cikin wani irin yanayi. Har suka iso event center ɗin bai sake waiwayenta ba, haka ita ma ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Kowa sai da ya miƙa pass ɗin da aka ba su